إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي العلا الرحمن على العرش استوى، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى ونبيه المجتبى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته النجبى. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, bayan miƙa wannan farar sallama mai albarka tantagariya wacce take fes tsaf daga Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa gare ni da ku baki ɗaya. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Min mahasin islam, ya Allah, anta salam ya rab, anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allah, kai ne aminci, kai ne kuɓuta, kai ne ma'abucin kuɓuta ga dukkan wani aibi. Cikin sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka, kuma aminci ga bayinka da gare ga aminci zuwa ga bayinka da gare ka yake. Kai ne ma'abucin girma da ɗaukaka. Allah ka raya mu cikin aminci, Allah ka tashe mu cikin aminci, Allah ka shigar da mu gidan aminci baki ɗaya. ‘Yan wa musulmi, barkanmu da dawowa da ni da ku baki ɗaya zuwa wannan shiri mai yawan albarka, Mahasinul Islam. Ya salam, kyawun musulunci, tsaftar musulunci, garɗin musulunci, jamala da kyau da ƙawa na musulunci, wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya zo a rufe ƙofa baki ɗaya. Ya Rasulallah sallallahu alaik, amincin Allah su tabbata gare ka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala na faɗi: laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ƙarin kyauta da ya yi ƙarin kyauta da baiwa da gajiya ga mu'minai yayin da aiko musu da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hadha an-nabiyyu al-karim, hadha an-nabiyyu al-azim, alaihi salatu wassalam, ya zo da wannan musulunci da kyawu na wato musulunci, alaihi salatu wassalam. Saboda haka Allah yake faɗi shi kam: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma mahasin islam rahmatu irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alami kulli. Shi zuwan sarama ce ga duk faɗin duniya baki ɗaya, alaihi salatu wassalam, ga dukkan al'umma. Wa arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Yan wa musulmi, daga cikin shi wato kyawun wato musulunci ɗin nan, kyawunsa, shi addini ne na Allah, dinun ilahi. Shi addinin musulunci addini ne na Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi wahayi ne da ya saukar da shi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya lamunce cewa zai kiyaye shi duk sharrin mai sharri, Da nunkufurcin mai nunkufarci, da tsiyar mai tsiya, da magudin mai magudi, da mai soki burutsu, da mai sharri da ƙarya da yarfe, wai sai ya ɓata addinin musulunci, ba zai yi ba. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah shine wanda ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shiriya da addini na gaskiya don ya ɗaukaka shi akan dukkan wasu addinai da tsari baki ɗaya. Kuma kai tsaya ka ci dahir, ya ishe ka cewa Allah shine shaida cewa Muhammadun Rasulullah, cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne, shi ya zo da wannan saƙo. Saboda haka wanda ya so da wanda ya ƙi, wallahi shi yasa duk aran gama, duk karan batta, duk shige da fice da za a yi, musulunci yana nan ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, har izuwa ƙarshen duniya. Kai dai abin da ake so mu musulmi mu fahimci wannan kyawun musulunci, sa'an nan mu yaɗa wannan kyawu. Yanzu a ce ya kake ganin al'amarin zai kasancewa duk da halin da muke ciki na wannan yayi nan, wannan yayi nan, da rashin sanin ya kamata, da ma rashin sanin kimar mu kanmu al'ummar musulmi din. Amma dubi daga faɗin dukkan duniya, turanta da asiyawanta, afirkokinta da larabawanta, turawanta da waɗanda ba turawanta ba baki ɗaya, inda ake karɓar musulunci. Ala yadullu zalika ala sidqi ma'asin al-islam, ala sidqi risalati al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala sidqi al-Qur'an, wa ala sidqi ma sahha min sunnati an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bai nuna wannan hakikatan, yana nuna wa Allah ya taimake mu. To saboda haka yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Yuriduna an yutfi'u nurallahi, suna so su disashe hasken addinin Allah da bakin su, ina ba za su iya ba. Wayo, ai al'amarin musulunci ya riga ya bayyana kaman bayyanar rana a sama. Wai shin don Allah wanda ya tsani rana da haskenta, don Allah sai yana so ya kashe hasken, sai ya hau kan tsani ko ya hau gida mai ma hawa 100, in ma akwai wanda ya kai hawa 1000 ya hau, sai yana ta busa hu hu, zai bushe hasken, zai busu ba zai busu ba. Saboda haka ba zai yi ba. Ko da rubuce-rubuce da amfani da hanyoyin sadarwa kowane iri, babu yadda za a yi. Kai dai mu musulmi mu zo mu kintsu, mu zauna, mu fahimci wannan aiki, kuma wato mu yi shi. Allah sa muna daga cikin waɗanda za su rabauta da wato wannan aiki. Allah maɗaukin sarki ya wato taimake mu. Addini ne na Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riga ya lamunce cewa zai kiyaye Alƙur'ani, wannan katafaren littafi mai girman daraja da albarka. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati, littafi ne mai albarka. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj, babu karkata cikin shi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, babu. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, gashi nan mufassalan. Tilka ayatul kitab والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Gashi nan bayyane yana ta ƙalubale. Yanwa musulmi, Allah inda ya lamunce ya ce inna, in ji shi Allah, nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu, in ji shi Allah, mu muka saukar da wannan ambato alqur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Saboda haka mu ne muka saukar da ambato shi alqur'ani, in ji Allah. Wa inna, kuma mu, in ji shi Allah, lahu, gare shi alqur'ani, lahafizun, wallahi mu ne za mu kiyaye shi. Menene tunaninka in ba dan wannan wato lamun cewa da Allah ya ba? Ai da tuntuni ma kai dai, ai watakila mu ma watakila da ba za mu ji labarin menene alqur'anin ba.
Kamar yadda aka yi kacce-kacce, aka yi fata-fata da littattafan da suka gabata, aka yi ta sirki, aka yi ta ƙari, aka yi ta rage, aka yi ta magudi, aka yi ta coge, aka yi ta abubuwa. To Allah ya riga ya lamunce. Haza min mahasinil Islam, yana daga kyawun musulunci. Ina malaman wato rubuce-rubuce da ake tabbatarwa, a harshen Turanci suna cewa documentation, yadda abubuwan da ake rubuta a tabbatar da su, alqararat almuqarrara, su zo su gashi nan Alƙur'ani yana nan shekara dubu, fiye da shekara 1400, ga su nan 1435 gashi nan. To saboda haka Allah ya lamunce zai kiyaye wannan littafi, zai kare shi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi duk littafi, ka dubi jami'o'in duk duniya baki ɗaya, ana rubutu, buhuth wa taqarir, bincike iri-iri da rahotanni iri-iri, duk gasu nan ana nan ana yi. Amma kullum kaji canji, kaji nan, kaji nan, kaji nan. Allah shi saukar da ahsanal kitab. Saboda haka wannan yana daga kyawun wato musulunci. Kuma wato har yanzu shi addinin musulunci addini da ya tattaro rayuwa baki ɗaya, shamilun li jami'i jawanibil hayat, ya tattaro dukkan ɓangarori, ba wani ɓangaranci ka ce a'a ai wato kamar yadda tsarin wato yadda addini ya rikice wa wato Yahudu da Nasara, ko musamman Nasara lokacin mulkin Rumawa, domin sun yi fada da addini, aka ce to shikenan wato mulki a bashi nashi kaso daban, addini kuma daban, ba ruwan addini da harkokin mutane. Ina al-islamu dinun wa daula, musulunci tsari ne na rayuwa, addini ne kuma tsari ne na rayuwa, na shugabanci da zamantakewa da tattalin arziki da komai da komai, babu abin da bai taba ba. Saboda haka a tsarinsu na harshen Turanci suka ce wai give what is God's to God, what is Caesar's to Caesar. Saboda haka a raba, a yi baran-baran, ba ruwan Allah da tafi da harkokin mutane, kamar yadda ake ƙoƙarin yi a yanzu. Ko da musulmi da 'yan siyasa ka sai a don Allah kar ku kawo mana addini cikin wannan al'amari, wannan siyasa ce kadai. To wato an ɗauki Allah an yi firo da shi kenan, an yar da shi, yanzu ai badakala ai abin da ake so, abin da dama su suke so kenan ya zamanto addininka. Sai kai ma in ka je masallaci, dama yanzu sallar ma ba a samun zuwa, ana so a maida sallar ita ma kaman bikin makon nasara, shikenan mutum ya je shi ma wai dan a gan shi. Wal iyadu billah. Madha qala rabbuka tabaraka wa ta'ala? ماذا قال ربكم تبارك وتعالى العليم الخبير اللطيف الخبير سبحانه وتعالى؟ ما يتي يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Kiran shine ya ku mu'minan bayi da kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku shiga wannan addini baki ɗaya, gaba ɗaya, babu wani ɓangaranci. Kamar yanzu yadda suka yi ƙoƙari a karatun shari'ar musulunci a filistishraq, a yadda turawa suke so dole sai sun mayar mana, har ake cewa wai ahwalu shakhsiyya, wannan wani abu da ya shafi harkar mutane ba kaza kaza, duk irin waɗannan abubuwa da ake ƙoƙari. Wani mutum sai ce maka a'a, wai shi iyalinsa wannan is his personal kaza, wannan is a public life, wannan is a personal life, wannan ma'ana rayuwa ce wacce take faffaɗa da shafi kuma wannan kuma keɓantacciya ce ba kaza. Udkhulu fi silmi kaffa, gaba ɗaya ake so a shiga. Sibghat Allah wa man ahsanu min Allah sibgha. A shiga rinin addini ya rina ka, ka runu ko ta ko'ina. Ka gani? Ka gani? Ya shiga ta ko'ina. Daga cikin masu ha'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake faɗi wato cikin ruku'unsa in yayi alaihi salatu wassalam, yake alaihi salatu wassalam, Alaihi salatu wassalam. Wa fi lahmi nura, wannan daga cikin addu'o'insa: Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an yasari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa fi lahmi nura wa fi bashari nura. Allahumma ij'al li nura waj'alni nura, Allahumma ij'al nuran fi qabri, Allahumma ij'al li nuran fi. In za annabi zai fita sallah duk wannan, Allahumma laka aslamtu bika amantu kaza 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 kaza. Gashi nan cewa Ubangiji da ni wato da jijiyoyina da naman jikina da gaɓɓaina duk sun kaskantar da kai zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. To addinin gaba ɗaya ne ake shigansa. Saboda haka ya tattaro kuma komai ɓangaren rayuwa dukka gaba ɗaya ya riga ya tantaro da abin da ɗan adam yake buƙata a ruhinsa da ransa da jikinsa da hankalinsa. Ba wato bai wato bai ihimali ya wofantar da wani janibi ko wani ɓangare gabarin ko wani ɓangare, bar ko ina Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa addinin ya mamaye yadda mutum zai ji shi tangaran fes wato sabbal. Addini ne na ɗabi'a. Mun yi bayani a shirinmu na farko, fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha, wanda ba sai mun maimaita bayani akan haka ba, ya gabata. Shi har yanzu min mahasinil islam, daga kyawun musulunci, shi addini ne na ilimi, ba addini na jahilci ba. Ba ka zamantowa musulmin kirki nagartacce sai in kana da ilimi. Wannan gaskiya kenan. Addini na ilimi. Tatakallam an al-islam yazulu al-jahl, jahilci zai tafi, wal ghawgha'iyya wal hamajiyya, duk wani ruɗu da shirme duk tafiya zai in aka yi. Dan haka ne babu mamaki wala jarama haqqan cewa farkon ayar da ta sauka ma cikin Alƙur'ani mai girma, ai cewa tana kiran annabi ne yi karatu, iqra, kai karatu ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iqra. Fi alhadith sahih na mala'ika Jibril da ya zo wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da ya kira shi fi ghari Hira, ya fito ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi cikin halin da bai ce a'a, kai ne manzo, anta rasulullahi fi hadhihi al-umma, kai ne manzon Allah a wannan al'umma. Ya ce masa iqra, fa qala ma ana biqari, kai karatu. Farkon abin da aka ce iqra, kai karatu, ya ce ma ana biqari. Malaika Jibril ya kama shi ya riƙe shi har sai da ya yi masa haka sau uku, hatta balagha minhu al-jahd, sai da ya ji dan wato ya dan ji nauyin riƙon. Fa qala iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wal qira'a miftahu al-ilmi wal ma'rifa. Qira'a, karatu, ita ce mabudin ilimi da sani. A cikin irin maganganu da ake ta yi, ana fifita, ana nuna fifikon ilimi da mizar ilimi. In ba manta ba, da can a gidajen radiyon mu akan sa wato ke mai takalmin kwas-kwas, jaki ma ya fi ki in baki iya karatu da rubutu ba. Ya kai mai tabaran dubarudu, ka gani jaki ma ko wani abu ma ya fi ka in baka iya karatu da rubutu ba. Awwalu ma unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iqra, kai karatu ya annabi Muhammadu. Mabudin ilimi, mabudin sani, al-miftah al-awwal lil ilmi wal ma'rifa al-qira'a. Fala budda min al-qira'a. Dole sai an yi karatu, kai karatun da yawa da yawa da yawa, kai ka sake, kai ka sake, kai ka sake, kai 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 karatu, haka za ka ta yi. Al-ilmu min al-mahdi ila al-lahdi kama qalu. Ilimi tun daga shimfiɗar da ungozo mata ciro mutum da aka har zuwa mutum ya tafi kabarinsa. Ilimi addini ne, wato addini ne na ilimi farko kenan. Saboda haka wannan shine. Kuma Allah ya yabi ilimi wurare da yawa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah tabaraka wa ta'ala yana ɗaukaka darajar mu'minai daga cikin ku, amma wanda Allah ya ba su ilimi darajoji ne. Ibn Abbas ne ke cewa daraja ce guda 100, kullu darajatin kama bayna samai wal ard, kowace daraja ɗaya ta kai tsakanin sama da ƙasa. Ya lahu min sha'an.
Sha'anin ilimi al'amari ne babba. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام. Ilimi. Saboda Allah ya shaida shi da kansa tabaraka wa ta'ala cewa babu abin da ya cancanta abautawa da gaskiya sai shi. Al-aqidatu an-naqiyyatu as-safiya, aqidatu at-tauhid fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi tabaraka wa ta'ala. Saboda haka cewa shine hakanan mala'iku sun shaida, hakanan masowa ilimi. To in baka da ilimi ba za ka iya yin tauhidi ba, ba za ka iya sanin yadda za ka bauta wa Allah ba. Shi yasa zai zamanto wai wani malami yana cewa a cikin fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dini yatamassaku. Wato ɓanna ta kai ɓanna a samu malami mai kama karya, ga ilimi amma ga ɓarna. To rikici ya kai rikici makura. Na'udhu billahi min zalik. Allah ka tserar da mu, kar ka samu na daga ciki. Amma wanda ya fi shi muni shine jahili mai kamewa, shi bai san komai ba, to ya fi wancan hatsari. Allah ya tsare mu da wato jahilci. Misalan da ake bugawa da abubuwan da ake karanta, an baka da ilimi baka ganewa. Min mahasin al-islam al-ilm wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Misalan da Allah ya ce wa'annan su misalan da muke bugawa don mutane su gane, amma ba mai hankalta sai ga ilimi. Yadda ake ƙwarin bayyana maka inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. In baka da ilimi ba za ka iya tadabburi ka gane ba. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Misalai ga sunan iri-iri da Allah ke buga. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkaru wa ma ya'qiluha illa al-alim. Dan si tunani ba mai iya hankalta ya gane sai mai ilimi. Allah ya ba mu ilimi. Saboda wato shi jahili matacce ne ba tun kafin ya mutu. Wani malami ke cewa a cikin baiti, aljahiluna mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Saboda su jahilai su matattu ne ma tun kafin su mutu. Domin rai na haƙiƙa sai da ilimi, rayuwa ta haƙiƙa. In ba haka ba, rayuwa da jahilci hayatul hayawanat, rayuwa ce ta dabbobi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Saboda haka wato malami ke cewa aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Wato su jahilai matattu ne tun kafin su mutu, amma malamai ko su mutu raye suke. Yanzu misali inda za ka yi tun daga wato shi sayyidu waladi Adam nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kullum ayi salati, kullum ayi waye, ga sahabbansa ka gani duk ga sunan baki ɗaya. Ka taho malamai ka biyo baya min salaf, yanzu ka a ce maka Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imam ka ce a ce maka Imamu Nawawi, Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim, a ce maka ga sunan duk ga sunan. Kullum kai ka ce in ka zo ma za ka gansu. Amma waɗanda suka yi rayuwa da su tin wani ko sati ma bai kai ba aka manta shi, ko sati bai yi ba aka manta shi. Fa alayka bil ilm. Min mahasin islam, daga kyawun musulunci shine a ba da ƙarfi wurin koyon ilimi. Duk duniya yanzu da za ka ji ƙasashen Turai sai ka ji ƙasa ɗaya tana da university ta sun kai 2,000. Akwai ƙasar da take da university sai ka ji ana cewa ana bagara university 10,000, 20,000, 30,000. Ƙasashen da ba su kai ma ƙasashenmu ba. Ta zuwa ka ƙadiyya ta ilimi ƙadiyya ce muhimmiya, mas'ala ce babba, sai mun dage mun tashi. Tunda a yanzu ka ji ana maka maganar, in ana maganar farfesoshi da daktoci da masu wato Farfesoshi da masu digirgir da masu digiri na biyu da masu digiri, a ce har yanzu ana lissafi da yatsa, ai kaga akwai sauran aiki. Al'ummar mu ya kamata yanzu ihsa'iyya da zai bamu a fahimci cewa har ya kai ba mu iya ƙirga yawan farfesoshinmu da dakatocinmu da masu digiri na biyu da na ɗaya. To da haka ne fa za a yi ƙoƙari mu canja wannan duniya. Addinin Musulunci addini ne wato na ilimi, babu yadda za a akwai falala da yawa cikin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka zo suke nuni akan haka, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu yi ɗori akan haka in sha Allahu tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe kamar za muna addu'a ga wannan gida wato na ƙana, wannan gidan da ke watsa gidan talabijin na Wisal da yake watsa shirinsa a tauraro a faɗin duk duniya. Muna addu'a ga wanda suka assasa da wanda suke aiki da masu hidima da masu kai kawo. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Ku biyo mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ku ji ƙari akan bayanu mahasinil Islam. Razaqani Allah wa iyyakum mahasinil Islam. Allah ya azurta mu da wannan kyawu na karantarwa na musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.